Aina na ƙara dawowa, wannan kuma na zo da karfa. Wannan baƙar karfa ne, duk wanda zai aikata wannan aikin to ya tabbatar ya aikata akan hakkinsa. Yawwa, sabili da wannan baƙar karfa ne sosai. Insha Allahu idan kana soyayya da wata yarinya sai ya kasance kuma wa'ansu sun zo sun hige ma gaba. Wakila kai almajiri ne ma ko kuma kai ɗan ɗariƙa ne, amma kuma sai wani mai kuɗi ya zo ya nuna kuɗi aka ba shi wannan yarinyar, to ka rabu da su. Aikin za ka yi ta ne akan abu biyu. Idan ba ka so ne kai ta yi aure a gaba ɗaya, to ga yanda za ka yi aikin. Idan kuma ba ka so ne ta auri wannan ta dawo izuwa gare ka, to ga yanda za ka yi. Yawwa, za ka je ka samu kashin kura. Idan ka samu kashin kura, to sai ka nemo kashin ƙadangare irin jangwala gwadan nan. Idan ka samu kashin ƙadangaren nan, ka nemi jaɓa. Idan ka nemi jaɓa mai rai amma ake samu. To ka ga wannan akwai wani turare da ake ce mar Binta Haruta wa Maruta. Jama'a da dama sun san Binta Haruta wa Maruta. To sai ka nemi wannan turaren. To za ka rubuta wa alƙaina bainahum al'adawa wal bagada wa ila yawmil qiyama ƙafa 9. Za ka rubuta falfarika tifarkan ƙafa 9. To idan ka rubuta su haka, sai ka buɗe duk mimun ɗin, duk mimun za ka buɗe. To za ka sa sunayensu a farraƙe. Idan ka sa sunayen ɗaya ya kalli sama ɗaya ya ga ƙasa, to sai ka kafin ya bushe sai ka barbaɗa wannan maganin. Idan ka barbaɗa wannan maganin, to shi kenan insha Allahu aikin ka ya haɗu. Sai ka samu jaɓar, bayan ka samu jaɓa ka kashe ta, to sai ka ɗan yaga cikin. Jikin layin za ka barbaɗa turaren Binta Haruta wa Maruta. Sannan ita ma bayan ka saka, za ka ɗan yayyafa mata wannan turaren Binta Haruta wa Maruta. Sai ka bar ta sai ta kwana 3. Dole idan abu mai rai bayan an kashe shi ya kwana 3 zai yi wari. To idan ta yi wari haka kawai sai ka zo ka sai ka ɗan zuba kananzir a kai, sai ka ƙyarta ashana kawai sai ka ƙone ta. To insha Allahu ƙarya suke su ƙara, duk lokacin da ya haɗu da ita zai ji warinta, kuma ba wanda ya isa ya karya wannan abun, saboda ai ka riga ka ƙona, ba wanda ya isa ya karya wannan abun. Insha Allahu wannan sirri mujarrabi ne. Mai magana ne sirrin Rasulullah wanda aka fi sani da mai turakar Yasin. Lambar wayata ita ce 070 19 97 18, 07019971898. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora.